Yau a Najeriya babu abin da ya rage mana wanda muke alfahari da shi irin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'atu wa Iqamatus Sunna. Wallahi ta kaɗai ta rage mana. To yau idan muka hana wannan ƙungiyar zaman lafiya, wallahi mu ma ba za mu zauna lafiya ba. Wallahi tallahi mu ma ba za mu zauna lafiya ba. Saboda haka waɗannan yan ukun da Allah ya mana arziki da su, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hassan, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin Husaini, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Gambo, Allah ka ƙara haɗa mana kawunansu. Yan uku ne Allah mana arziki da su, muna da kamar su. To yanzu waɗannan dattawan, don girman Allah, ba za mu zama jakadun alkhairi a wurinsu ba, sai mu zama jakadun sharri. Shekaru irin na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, don girman Allah baka kai masa labarin alkhairi ba, daidai ne a gare ka ka kai mishi labarin sharri. Shekaru irin na Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin, daidai ne baka kai mishi alkhairi ba, ka kai mishi labarin sharri. Yanzu ga na ukun su nan yana asibiti, muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya dawo mana da shi ya warke. Don Allah 'yan uwa, mu ji tsoron Allah. Don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah. Don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad ya ce: "Mana hama muminan min munafiqin yagibuhu yab'athu Allahu yawmal qiyamati mala'ikatan yahmilahamahu min nari jahannam." Annabi ya ce duk wanda ya kara wani mumini, ya ba shi kariya daga wani munafiki wanda zai gibarsa ya aibanta shi, ya ba'asu Allahu yawmal qiyamati mala'ika, Allah zai tashi wasu mala'iku ran tashin alkiyama, ya hamila hamahu min nari jahannam, su ma za su kare naman sa daga shiga wutar jahannama. Allah ka kare naman mu daga shiga wutar jahannama. Daga ƙarshe, akwai wasu siffofi duk wanda ya shiga ciki, duk wanda ya shiga ciki daga yau, duk da za a yi taron munafukai, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙananan hukumomi ko na rassa, kai ko a unguwa ne za a yi, don Allah ka shirya ka tafi. Ya sunanka? Ya sunansa? Allah ka raba mu da munafurci. Siffa ta farko ita ce ƙarya. Ƙarya sai mun kyamace ta. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu.
والله يعلم إنك لرسوله.
Wallahu yashhadu.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce: idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo wurinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu, cewa suke, nashhadu, mun shaida, innaka la rasulullah, kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san cewa kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah na bada shaidar lalle munafikai makaryata ne. Inda muka yi daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa.